To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye wanda yake zuwa a yau safiyar ta Laraba. Kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. Kuma kamar yadda kuke gani, bakonmu ya riga da ya iso. Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu tare da Fatima. A yanzu muna tare da wato Malam Idris Aliyu Daudawa ne, wanda yake ɗan jarida ne kuma marubuci kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Idris Aliyu Daudawa, barka da zuwa.
Barka da Malam Abdul Fatah.
To barka dai. To alhamdulillahi, za mu yi dubi ne akan wasu muhimman batutuwa ne da wato suke faruwa. Amma da farko za mu fara da wannan labari da yadda 'yan fashin daji suka mayar da wasu mazauna ƙauyukan jihar Katsina bayi. Labarin da ya samo wato akwai wani wato an samu wata an kafa wata ƙungiyar dattijai inda suka bayyana cewa kashe-kashe da satar dukiya da shanu abin ya kai ga cin zarafin mata. Ɗaya daga cikin jagoran ƙungiyar, wato Dr. Bashir Kurfi, shi ya bayyana haka a tattaunawarsa da kafar wada wato labarai ta BBC, na cewa wato yanzu dai shi gano ne da irin ta'addanci wato da mutanen da suke aikatawa game da su wato al'umman jihar Katsina, inda yake cewa kana zaune za a kira ka a ce ka kawo yarka ko kuma ka kawo matarka, bayan sati ɗaya sai a mayar maka da ita, ko kuma su zo su kori kowa sai shiga cikin gidajen zauna su yi abubuwan su, idan suka fito sai su tafi, ko kuma su sa su je ku yi musu noma da dai makamantansu. Wannan al'amari yana faruwa ne a Najeriya, wanda Najeriya ƙasa ce wanda tafi ko ina tattalin arziki a nan ƙasar Afirka da yawan mutane da dai makamantansu. Idan ka kalli al'amarin, me za ka iya cewa?
To gaskiya wannan hali ko in ce ne sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda wani al'amari ne akalla dai ga jami'an tsaro za ka tunanin ta ya waɗannan su tun farko ba tun farko aka samu hanyar aiwatar da irin waɗannan aikace-aikacen da ba su dace ba na ta'addanci, tunda kaga yanzu komai ya su kurkurce, jami'an tsaro ba za su iya abin nan nasu ba. Kuma duk da cewar akwai kuɗaɗen da ake kashewa na sayo makamai waɗanda za a yi maganin ta'addanci, amma suka ta tunanin cewa su waɗannan makamai ina ake zuwa da su, shin ko ana barin su ne gidan tarihi idan mutum yana son ya kalla ya je ya kalla? Abin da bai dace ba ne. Abin ya riga ya kurkurce ma yanzu kwata-kwata an ma rasa ina za a je, ina makama an rasa, tunda yanzu su yadda ma suke a 'yan ta'addan, yadda suke ta'addancin nasu sun dan rarraba ne, karkasa. Wasu suna zuwa su yi garkuwa da mutane, wasu suna zuwa su kashe mutane, wasu suna zuwa su a da mutane fi cikin daji. Akwai wani labari jiya da lokacin zan taho aiki, wani daga Abuja ya je ya aure. So ana nan kawai sai ya ji sun shigo, sai ya shiga ƙarƙashin gado. Suka shigo suka tambaya amarya, "Ina mijinki?" Ta ce, "Ai ya tafi." Suka ce, "Ya yi sa'a, da gabanki za mu daddatsa abin nan nashi, naman jikin shi." Yana ji yana ƙarƙashin gado, Allah da ya rufa mai asiri. Ci suna fita, wannan mutumin sai nan da nan gaba ɗaya ya kwashe ita wannan matar tashi da sauransu, ya shi da Katsina sai wani lokaci kuma. Kaga shi inda an same shi, inda wani abu ya sa, ikon Allah ya sa ko ya tari ko waya ta yi abun nan, sai buzun shi. To wani al'amari an rasa yadda za a ballo mashi ma kwata-kwata yanzu. Kusa ina ganin duk da yake yanzu su jami'an tsaron sun fara yin hoɓɓasa inda ake ta abun nan na an fara kashe su 'yan ta'addar, sai ka ta tunanin duka waɗannan shekaru duka jami'an tsaro da wasu ministoci na abun na tsaro duka 'yan arewa ne, da manyan jami'an sojoji duka 'yan arewa ne. To babban al'amari da ake ganin cewar sai ka ga tunanin cewar ko shin dan arewa ne ba a son yayi mulki? Dan in ka tsaya ka duba, an san waɗanda 'yan kudu ana ɗan takura masu, amma in ka duba 'yan arewa an fi takura masu. Ka tsaya ka dubi a marigayi Shehu Musa Yar'adua, Umar Musa Yar'adua, Yanda abin nashi ya faro, wanda aka yi ana cewa an yi poison nashi ta an sa mai guba ta abin magana, microphone. Da haka tashi Allah ta kasance. A wannan shugaban kasa na yanzu, Muhammadu Buhari, shi ma haka ta kasance, wanda aka ce ta AC. To Allah ma sa yana da yawancin kwana, lokacin shi bai yi ba, amma har yanzu ka dubi yadda abubuwan ke ta tafiya hawainiya. Duka waɗanda ake tafiya da su 'yan arewa ne, komi su ne. To amma sai ka ga shin wai kowanne ya manto daga inda ya baro, kowanne ya manto inda matsalolin da ya baro a gida? Shin ko suna manta? 'Yan kudu ba haka suke ba. Babban matsalar in ka duba, kamar yadda na ce, mu ne ke ɗauko ruwan da muke dafa kanmu da shi. An ba da waɗanda aka ba mukamai da sauran ayyuka ba su aiki, saboda babban matsalar ba a yi masu magana, kamar sun fi ƙarfin kowa ne, ko su waɗanda suka ba su waɗannan mukaman ba a masu magana. Za ka yi ta tunani yanzu irin wasu abubuwan da ke faruwa, sai ka tunanin kamar mutane ba sa tunanin cewar wata rana fa akwai mutuwa, ko ba mutuwa akwai wani halin da Allah zai iya sa mutum. Dibi yanzu nake wani labari na karanta cewar a wata shugaban wata hukuma na Nigerian Social Insurance Trust Fund, kuɗaɗen da suka kashe shekara ta 2003, cewa wai gara ta cinye waɗannan bayanan boca na ta naira biliyan 17 da ɗari da miliyan 1 da miliyan 158. Wannan wani iri al'amari ne? Ka duba kuma yawanci za ka gani duka abin da 'yan arewa ne duka da wannan karan. A akalla su dai za a ci kaman su ke kiɗa da rawarsu ma, an ba su mukamai da yawa, amma kuma ka duba ka gani waɗannan matsaloli sun fi samuwa a arewa. Sai ga kaman kowanne ma ana ta abun nan nasu, kowanne ɓangaren akwai abin da aka shirya mashi. Ga dai a rashin taɓarɓarewar tsaro, ba maganar noma, waɗanda ba ke noman sai ka je ka biya kuɗi a gonarka sai an baka dama. Kamar yadda ake ban labari, akwai a cikin jihar Katsina akwai garin, na dai manta sunan garin ne, za ku je ku yi masu noma. Idan ka kai kunya, ka san al'adar noma, idan ka kai kunya ɗaya ko kunya biyu akwai yar gajiya, za ka ɗan kaɗa huta ko minti 2 ne ko minti 3. To akwai yaro da bulala zai tsula da maka, ba ruwan shi, 'ya'yan waɗannan su 'yan ta'adda, sai ka gama. Abincin da za a baka ba wani abu ne, bai wuce garin rogo ba. Daga nan za a baka dama ka je kai noma a gonarka. Wannan al'amari Allah da shi kiyaye.
To amma a gefe guda kuma ai 'yan bindigan suna ta cewa sun tuba, domin idan muka leka jihar Zamfara za mu ga cewar shahararren dan bindigan nan, wato Bello Turji, a ta wato a lokacin da shi kwamitin wato sasantawa tare da su waɗannan 'yan bindiga, wato mataimakin gwamnan shi Sanata Nasiha ya bayyana cewa Bello Turji ya tuba, ya ajiye maka, ya tuba, sannan kuma har ma je yana ta wato fada da sauran waɗanda sauran 'yan fashin daji da su suka ƙi wato yin tuba su daina yin wa'annan ayyuka din. Ya kake kallon wannan al'amari kuma?
Ito abin nan gaskiya ni ka san akwai wata karin magana da ke Hausawa ke cewa mahaukaci baya warkewa gaba ɗaya, sai dai ya samu sauƙi.
To ba.
Saboda ai ba makaman aka ansa wurin shi ba, bai kawo makaman ba da magoya bayan shi. Ya kamata a ce duk sun kawo makamai gaba ɗaya, an kira 'yan jaridu sun gani cewar ga shi Bello Turji wanda ya yi ban kwana ya tuba, shi da magoya bayan shi ga sun kawo makamai. Amma har yanzu kamar rufe ƙofa ne da barawo. Har yanzu ba a rabu kabukar ba an haifi Habu. Akwai matsala. Wani abin da ake cewa ya kamata a ce ya kawo, sun kawo duka makaman da suke amfani da su. Amma wannan ka ce ka abin nan kawai sai dai kawai ka faɗa haka kamar irin wasan yara. Ai ko yaro ne kana abin nan nashi, yau ka ce ba za ka abin nan naka ba za ka, ko kana bugu yau ka ce ba za ka buge shi ba, ba zai yadda ba in ya riga san cewa halinka. So wannan gaskiya akwai sauran rina a kaba. Wannan magana bata kamata kawai ba. Ita gwamnatin jihar Zamfara kada ma ta yadda da wannan. Ya kamata a kawo makamai A nuna shi ya kawo makamai da su da magoya bayan shi, an abunan nasu an gani. Amma ba kawai ba suna riƙe da makamai kuma a ce an tuba. Wace irin tuba ce? Tuba mazuru ne shi da ya ga kaza ɗauka zai.
Na to baya ga wannan, misali a su a dattijan su jihar Katsina din, shi kamar da shi Dr. Bashir Kurfi yake cewa akwai wato rashin ko'in kula da wato hukumomin gwamnati suke wa ita wannan harkar tsaro din, musamman a jihar ta Katsina.
Eh, akwai kusan akwai, ana iya cewa akwai haka gaskiya, saboda za ga akwai jami'an tsaro, akwai civil defense, akwai 'yan sanda, akwai jami'an sojoji da su dai sauransu. Amma ina ganin ya kamata, lokaci ya kamata a yi amfani da na gargajiya, wato maharba. Maharba za a yi amfani da su na gargajiya, su da yama ai mene da ke cewa, inna ta san kalwa, kalwa ta san inna. So su sun san duk yadda suke, duk inda za su abin nan, sun san Allah ya ba su wannan a hanyar da za su yi duk wani dan ta'adda, dan maharbi ya san zai gama da shi. Duk wani daji sun san kanshi, sun san yadda ake shiga wannan daji, sun sani. Kamar Katsina babban daji ne, dajin Rugu ta can wajajen Safana shine ya bulla har ƙasar Nijar. Babban daji ne, akwai namun daji, so shi yasa suke cin karensu babu baka. Daji ne, idan sun yi sun gama su shiga cikin abu ne. Ya kamata irin wannan, me zan ce maka, a kamar yadda gwamnan jihar Kaduna ke ba da shawara, a Malam Nasiru El Rufai, ya kamata a koda dajin kawai, wanda dama an ce zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana sha ko ana bazuru sai ya yi, wanda zai re zai yi kawai a buga wasan ƙarshe. A ga buga wasan ƙarshe, akwai wanda zai samu zinari, akwai wanda zai samu tagulla, akwai wanda zai samu azurfa. Dole in ba haka aka yi ba, ana bin su da lalama ba zai ba.
To kamar magana da kake na abawa kamar mafarauta da kuma wanda suka san sirrin daji kamar na gargajiya, wanda a baya an samu wannan matsalolin tun a lokacin Boko Haram, wanda su kansu sun fito da kansu sun bugi ƙirji suke cewa a ba su dama, ai babu wani daji da ya gagare su. Sun sha fitowa su faɗa haka cewa gwamnati ta ba su dama ta kuma tallafa musu, su za su kawo ƙarshen dukkan wani ta'addanci da ake a cikin dazukan nan. Amma kuma sai ya zamana cewa gwamnati ba ta ɗaukan maganar su da muhimmanci, sai kaga idan sun fito sun yi maganan ma sai a yi ko da shi, wanda haka wasu da dama suke ganin kamar ita kanta gwamnati ba ta son abin ya zo ƙarshe. Wanda kuma daga gefe idan ka duba za ka ga su hukumomin tsaro irin su 'yan sanda da sojoji suna ganin kamar idan aka kira wa'innan mutane aka ce su zo su sa hannu, su za a nuna gazawarsu a fili, wanda kuma dama mutane da dama suna ganin cewa sun gaza. Ya kake kallon wannan?
Ito a gaskiya za a iya cewa kamar sun gaza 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 din ne, saboda kuwa ai akwai shekaru nawa ana ta kashe tiriliyoyin kudade, nerori, amma har yanzu ba a ga wani katabus ba. A Najeriya ita ke zuwa ta taimaka ma wasu ƙasashe idan sun samu matsala. Ban manta ƙasar Saliyo, ƙasar Liberia, kai da wasu ƙasashe dai ba, akan je a taimaka a dawo musu da zaman lahiya. Sai ga Najeriya yau shekaru fiye da 10 ana cikin wannan matsala, ana abu ɗaya, an rasa yadda za a abu da nashi. Kin san akwai wani abu. In ba haka ba
akwai lauje cikin naɗi.
Akwai kwaikwarai kuwa. Amma idan akwai da za a bi a gano yadda har abin da ya tore ma buzu naɗi, wanda wahala ce dama, tunda dama da kunama ta ci ta hau kan shi haka ya ta yi da tana abun nan, sai da ya aka ga kwakwalwar kan shi.
buzu naɗi,
Kamata ya yi su waɗannan jami'an tsaro, ko in ce maka maharba, a yi amfani da su, tunda dai sun yi shekaru na waɗannan, gaskiya ba a ga wani abun nan ba. Sun yi abun nan, amma kuma abin ya kamata a ce an manta da wani al'amari, tunda ana zuwa ana taimakon wasu a ƙasashe. A lokacin ma kuɗaɗen shigar Najeriya ba su kai yawan haka ba, sai yanzu da ake da jirage da makaman yaƙi wanda za a abin nan, amma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Gaskiya ya kamata a yi abin da zai kawo ƙarshen wani al'amari, idan ba haka ba, ita ma gwamnati wadda za ta zo, idan ba a samu a kawo ƙarshen ta'addanci ba da 'yan ta'adda, gwamnati mai zuwa ita ma gada za ta yi, tunda wannan ma kaman gada aka yi da gwamnatin da ta gabata.
To amma a gefe wasu mutanen suna ganin kamar cewa idan aka samu sauyin gwamnati za a samu sauƙin wannan al'amari, wanda kamar ana yi ma wannan gwamnatin kallon tana nuna halin ko in kula a wasu ɓangarorin, wanda idan ya zama na cewa an samu gazawa ta wurin madafan ikon da kuma wanda ya kamata su kula ta ɓangaren harkokin, ba a sauya su, sannan kuma ba a tsawatarwa. Wasu suna ganin cewa in an samu canjin gwamnati to lallai za a samu sauyi ta ɓangaren tsaro.
To kin san dan Najeriya sai dai Allah shi kaɗai zai iya yi da shi.
Ba sauyin kenan.
Ba sauƙi gaskiya.
Ko da an canza gwamnati.
Eh to Allah kaɗai yanzu, Allah shi kaɗai ya san shirin da suke, tunda wannan gwamnatin ma ba a san za a yi mata haka ba. Waccan ta su Yar'adua da Goodluck da Jonathan, duka ba a san an shirya waɗannan abubuwan ba.
Jonathan.
Wannan ma ba a san za a yi mata haka ba.
Wato yi mata aka yi shiri ne kenan ko?
To in kika tsaya kika duba, ai kaman abu nan ne, ai ba tsammanin ba yanda ake son shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yanda aka shiga hali na wahala da sauransu lokacin da ake taba mamamai, ba a yi tsammanin za a samu haka ba. Kin san aka ce Najeriya mace mai ciki ce, ba wanda ya san abin da za ta haifa. Ana iya zuwa a yi tiyata asibiti.
Ana tsakanin.
Ana iya haihuwar ta gargajiya a gida ba sai an je asibiti ba.
A ga 'yan biyu, a ga namiji, a ga mace.
Ana iya zuwa a rasa ɗan da uwa, ko kuma a haihuwar ɗakwance.
Haihuwar guzuma.
Haihuwar guzuma, ɗakwance uwa kwance, kamar yanzu a halin ake ciki. Ai ba wanda ya san a lokacin Najeriya tana da ciki, to haihuwar da aka yi kenan, ga abin da ake ciki.
Subhanallah.
Haihuwar da aka yi ciki, har yanzu ita uwar da ɗan da aka haifa ba sa cikin zaman lafiya.
Haihuwar guzuma.
Amma da Idris, a baya idan ka kalli wannan matsala ta tsaro, kana ganin shin akwai yadda ita gwamnati tarayya za ta iya kawo ƙarshen wannan matsala kafin ta iya wato wa'adin ta ya ƙare?
Eh, akwai yadda za a yi. Babban abin da za a yi, su waɗanda aka ba amanan wannan abin, amanan tsaro da abin nan, a kira su tsakanin su da Allah, shin wannan abin da aka ba su, idan fa ba a yi abin da irin marking ɗin nan, irin ne kamar yadda yan ƙwallo, kamar yadda Ronaldo ko Messi ke marking, idan ba a yi masu haka, idan ka aiki yaro cewa je ka bakin gate ka so man abu, ka so man bread ko ka so man madara, ba shiru za ka yi ba. Idan yaron na ya zo za ka ce ina biredi na koko ina madara, muddin kana yi ma yaron nan shiru. Eh, to a gaskiya ina ganin inda a ce ana kiransu a zaunar da su, wani ci gaba aka samu, ga aikin da aka baku, inda ana zaunar da su, wani ci gaba aka samu. Idan ba a samu ci gaba ba, a cire su a sa wasu, don akwai waɗanda za su iya ayyukan da suka fi nasu, sai dai idan ba a gwada su ba. A gaskiya babban al'amarin da ake an bar su ne kamar sun zo gida, ko gidanka ne, idan baka yin abubuwan da suka dace, kai ma za ka ga ba daɗi gaskiya. Bare wannan abu zan ce amana ce aka baka, kai ka san ko Allah bai tambaye ka ba a nan, zai tambaye ka ranar da ka shiga cikin kabarinka. Kuma yanzu abin da ya kamata dai a ɗauka, ba sani ba sabo, gwamnati ya kamata ta kira su jami'an tsaron nan tun da aka abu nan daga majalisar da ta su take tantance su, wadda in za a ba su waɗannan mukamai, ya kamata idan ta gaba waɗannan ba ta abun nan, ta ba da shawara a canza su. Ai akwai waɗanda za su yi aiki na gaskiya. Idan kuma kaman kasan mataimakin shugaban kasa a Farfesa Osinbajo ya yi magana cewa ya kamata a riƙa bayanai na kuɗaɗen tsaro da ta aka kashe su. Kaga abubuwan shi ya yi tunanin kuɗaɗen da ake yawan kashe, amma har yanzu ana cikin taɓarɓarewar tsaron.
Bata sake zani
ba ta sake zane ba. So abin ya nuna ba a yin aiki da gaskiya, bilhaƙi da gaskiya, adayi ne na son kai ne. Wasu sun samar da abin kamar wata kasuwa ce. Idan wannan kasuwa ta riga ta tashi, kasan shi kenan ba za a ƙara samun abin nan, kuma bai kamata ba. Ya kamata dai akalla dai a ce an kawo ƙarshen ta'addanci da 'yan ta'adda kafin wannan gwamnati wa'adinta ya ƙare.
Baya ga wannan, akwai wani guduma da gwamnatocin jihohi za su iya bayarwa da sarakunan gargajiya domin ganin cewa an haɗa hannu wajen magance matsalar ta'addanci a ƙasar nan?
Eh, akalla da farko ka san babban makaranta ita ce gida.
Nan mutum nan yaro tun yana ɗan ƙarami ke fara samun tarbiyya daga uwa da uba, wato mahaifan shi. Idan ya rasa wannan tarbiyya a wannan makaranta, to a gaskiya makaranta da al'umma ko hukuma ba abin da za su iya yi. So babban matsala daga iyaye take.
Na'am.
Idan kai wasa da abin a ce tun yana ɗan ƙarami ake tankwara shi, idan ya girma karewa zai yi. Wasu iyayen ba sa kulawa da tarbiyyar 'ya'yansu, musamman ma a wannan hali yanzu, waɗanda za su yi amfani da cewar yanzu ana cikin halin a matsalar rayuwa, wai in duka ya yawa na ka akan tare. To kuma mutum ya manta cewa Allah sai ya tambaye shi ya tarbiyyar da abu na ko dabbobi ne, sai Allah ya tambaye ka. Ko kaji kake kiwo kai, in ka bar kazanka ta je wani gida, matsala ce tana kanka. To babban matsala inda ake samun matsala daga cikin gida, idan ba tarbiyya, an haifi yaro ba a fara yi mai tarbiyya ba har ya fara girma, ba a sa shi makarantar islamiyya ba, ba a sa shi makarantar boko ba, ba a koya mai sana'a ba, har ya fara girma yana ganin a yan uwan shi, abokan shi wanda suka yi irin waɗannan makarantu, waɗanda suke sana'a, suna harkokinsu, shi ma fa zai so ya yi. Idan kuma bai samu hanya ba, duk wanda ya kira shi ko da ya bashi zai je abin nan. Su kaga babban matsalar daga gida take, daga gida take. Ko ba ce komi ba, 'ya'yan talakawa ne ake amfani da su yawancinsu, kuma suna da iyaye. Iyayen nan shin sun ba su tarbiyyar da ta kamata? In sun ba da tarbiyyar da suka kamata, to irin waɗannan abubuwa ba za su faru ba. Wanda ke da aiki ko sana'a yi ko dai abubuwan na yi na rayuwa, ba da za ka kira shi ka ce ya je ya aikata ta'addanci. To in ka tsaya ka duba matsalar yadda take.
To idan ka Idan ka ce tarbiyya kenan, yana nufin abun a koma daga farko ke da ko kuma a koma baya?
Eh, ƙwarai ko. To ai ka san koma baya wannan ko an koma baya ba baya aka koma ba, dan saboda in aka yi amfani da yadda aka yi zamantakewa da, ai ba irin wannan. Mai unguwa yau idan ko mutane nawa suka zo unguwar shi ya sani, ya san ko su wane ne, ya san sana'ar da suke yi, ya san gidajen da suka sauka, har ma wasu kwanakin da za su, lokacin da za su ɗauka, ga mai sana'a kaza ya zo gidana kaza kaza, da an samu abun nan nan zai abun nan, an san ko wane ne shi. Mai unguwa zai faɗi ma dagaci, dagaci zai faɗi ma hakimi ga yawan baƙin da suka zo, hakimi zai faɗi ma sarki, sarki zai faɗi ma gwamna ko abin nan. To yanzu duk an yi kara zube. A da a unguwa ana iya hukunta ɗa ko ɗan gidan wane, yanzu ba da ba. In ka duba yadda iyali suke yanzu, ta yadda tarbiyyar iyali take ta gurɓace. Yanzu mutane sun dawo suna, zan ce maka, suna bauta ba kuɗi. In baka da kuɗi a wasu a wuraren, kai baka da wata daraja gaban mutane. Mai kuɗi ko me ma yake yi shine za a saurare shi, shine magana shi take gaskiya. So babban matsala yanzu shi yasa wasu ke ta yin ayyukan da ba su dace ba. Lalle su samu kuɗin nan dan ita ce darajar wasu a idanun wasu waɗanda suke abin nan. In ma wani abu da ake cewa kai kaza kaza, kai ba kaman kana aiki wuri kaza ba, kai dai haka nan.
Wato kamar yanzu yanda kake magana, idan ka duba zaka ga masu unguwanni, zaka ga ba a cika samun su da wani ƙarfi sosai ba. Zaka ga ana samun masu kuɗin unguwa. Wato masu kuɗin unguwan nan suna yin yanda suka ga dama, ba lallai su bi dokan mai unguwa ba, ko yanda abin ya yake tafiya kenan, kamar haka kake son ka ce.
Eh, haka ne, don saboda inda da ci ana in an koma a koma abin nan su ma a koma yanda aka zauna a zamantakewa a da, su masu unguwanni a riƙa ba su albashi daga tai ana ba wasu, amma yanzu masu unguwanni an mai da su kaman mene ce, gugar yasa, wadda da an samu ruwa za a yadda ta, ba za a ƙara tunani sai dai idan kuma za a yasa an gama da su.
Sai a ba su da rikicin filaye a unguwa.
Sai a ba su da rikicin
filaye. Ai na filin ma wani sa'in yanzu tunda ba hali ne da su ba, ba a
lalle in ana son abubuwa su gyaru sai an koma baya. In an koma baya, iyaye kuma su lura da tarbiyyar 'ya'yansu, su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Wani fa kamar da nake abin nan, ko kaza ke kiwo, ba ruwanta da abincin da za ta riƙa ci ko dabbobi, sai ranar da ya tashi abin nan zai ci kai Ina kazan nan, gidan wa take? Aje gidan wani a kamo ta. Dabban nan, aje gidan wani a kamo ta. Shi ya saye ta yana kiwo, amma ba shi ke kula da ita ba, ba shi ke bata abinci ba. Sai lokacin da ya ga buƙata, a lokacin nan zai je a kamo a sa. Kuma abin nan zai sa abin da take ci a haram ne in ya yi amfani da kuɗin, don ba shi ke ciyar da ita ba. To wani ko kaza ko dabba shi bai kula da ita ba, bare 'ya'ya.
To bari mu dan je mu numfasa, idan muka dawo shirin sai ya dora. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muke tattauna tare da wato Malam Idris Aliyu Daudawa, wanda ke dan jarida ne kuma marubuci mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, inda yake mana wato a kusan bayani dai dangane da abin da shafi muhimman wasu batutuwa, kamar yadda muka faro da batun magana ta taɓarɓarewar wato tsaro a ƙasar nan. Fatima, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To yalla, barkamu da dawowa.
Yawa, barka ka dai.
Kafin mu tafi, kana maganar wato lalacewar zamantakewa, inda muka yi magana kama daga mai anguwa, rashin wato kana ganin cewa rashin shigar da masu anguwanni ko kuma watsi da aka yi da masu anguwanni da dagatai da hakimai ya zama cewa shi ya ƙara ta'azzara harkar tsaro a ƙasar nan.
Haka ne sosai, ƙwarai Sosai da sosai. Eh, ƙwarai kuwa, da kuma yadda mutane yanzu suka mai da al'amuransu a kan kuɗi. In baka da kuɗi, komin shawara ka mai kyau ba za a yi amfani da ita. Sai ka ga tsakanin wa da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya, shi wa in bai da kuɗi ba zai iya a hukunta ɗan ƙani ba.
Bai girmama.
Shi ɗan na ƙanin shi ba, 'ya'yan ma ba za su darata shi ba saboda bai da kuɗi. Babban matsalar da ake fuskanta kenan, irin ba a hukunci ɗin nan inda wanda aka saba a da a cikin iyali, ko in ce maka family, inda za a iya wasu za su iya ganewa da ana hukunci, yanzu babu. Iyaye suna lura da tarbiyyar 'ya'yansu, yanzu babu. Wani kawai ne ana cewa yana son a ce ga 'ya'yan shi kaza, amma ya tarbiyyar a su take duk bai lura da ita ba. Kamar da muka ne maka magana ɗazu, wani ko kaza ko dabba yake kiwo bai damu da cinta ba da shanta, bare ɗa. Sai dai idan ya tashi neman zai kashe kuɗi ya ce gidan wani take, gidan a je gidan wani, ya san gidan take kwana, dabba ko kaza ba abincin shi take ci ba, zai je a kamo a sai a saida. Wannan abin da za a saida, ta ci kayayyakin mutane, ta girma da abin nan. Shi ma wannan kuɗin da zai abin nan, shi ma san haramun ne a wurin shi, ba shi ya ci da ita ba. So babban matsalar kenan, sai an koma baya din, ba baya ba ne za a koma, don idan an koma irin wannan bayan za a samu ci gaba. Iyaye su riƙa lura da tarbiyyar 'ya'yansu, don kamar da ce ma, idan yaro ya rasa tarbiyyar gida, gida Nan babban makaranta take. Idan yaro ya rasa makarantar gida inda uwa da uba, ya da wa da sauransu, har kaka mace ko namiji, duk ana hukunta yaro, ana sa shi a turbar tarbiyya mai kyau. Yanzu babu wani idan ba dama din ana son ga yaro ba gaskiya yake yi ba, abubuwan shi ba a son a yi magana, don ana ganin idan aka faɗi gaskiya akwai wasu abubuwa, wani ihsanin da yake yi zai bari. So babban matsalar kenan a yanzu, akwai kwaɗayi. Da ba kwaɗayi, mutane na da sana'o'insu. Yanzu ci ma zaune sun yi yawa, 'yan maula. Babban matsalar kenan da ta ƙara shiga abin nan. Shi yasa waɗansu suka abin nan koma maula, sana'o'in da suke sun bari, suna ganin wannan maula ita ce za su samu kuɗi a sauƙaƙe. So irin waɗannan da suka bar sana'o'insu, su ma ana iya amfani da su wajen aikata ta'addanci. Don ka san akwai misalai waɗanda ake samu ɗa da uba suna aikata ta'addanci, ko ya da uwa kamar da ake samu yanzu suna aikata ta'addanci, duk san saboda ba sana'a yi, an raina sana'a yi. Kaga an ce da ɗigo kogi ke cika ko? An raina. Shi yasa duka yanzu aka komo kaman back to square one, an dawo kaman yaro yau wanda aka haifa sai an fara nuna mai yadda zai sha mama a hankali, komai dai har ya girma. To ka san babban matsala kenan, an yi watsi da sana'o'in da ake yi da su da, yanzu an koma maula. Maula ta yawa sosai da sosai, musamman ma waɗanda ke abin nan, waɗanda yake abin nan nashi bin hanyoyin da suka kamata yana samun abin nan, idan bai ba da ba sai a ce mako ne, ko a ce mai hannun jariri, ko a ce arodite ko super glue.
Lallai kan super glue ɗin gaske, waya ga kakam kenan.
A babban al'amarin kenan, kwaɗayi da rashin kula da iyaye ba su yi na tarbiyyar shi ke babban matsala. Ita ma tana ba da gudunmawa a taɓarɓarewar tsaro, dan ba 'ya'yan masu kuɗi ake amfani da su wajen aikata ta'addanci, 'ya'yan talakawa ne. Me yasa talakawa ba sa lura da tarbiyyar 'ya'yansu?
Haka ne. To amma kamar da aka jiyo su a shi misali wancan kasun gwamnan dan bindigan na Zamfara Bello Turji yana maganan cewa kafin ma ya tuban dama sai da ya gina sharɗan cewa za a gina musu makarantu, sannan su ma za a yi musu hanyoyi a fito da su gari kamar yadda kowa yake shanawa yake jin daɗi kuma yake cin kuɗin gwamnati. Wanda an sha jin 'yan bindigan nan suna korafin cewa kamar idan ana mulkin ƙasar su ana barin su a baya ne. Sannan wa'innan abubuwa da suke aikatawa su ma abubuwa ne wanda aka yi musu shi a da, wanda kamar yanzu ramawa suke yi, musamman su fyaɗe da suke wa mata yanzu. Sun sha cewa su ma haka ake tara matayensu in sun fita tallan sun fura da nono da sauransu, a dinga yi wa matansu fyaɗe, ana kashe musu shanu, su ma ana wulaƙanta su, wanda suna ganin kamar gwamnati ta bar su a baya. Shin kana ganin akwai haka?
Eh, ba a rasa nono a riga, kamar yadda Hausawa suke cewa. Akwai irin waɗannan masu irin wannan a halin ko ɗabi'ar da bata da kyau gaskiya. Kuma lalle ana son a koma da kamar yadda ake, kaga sai an samu masu wuraren kiwo wanda ake kira lafi. Da yawa an mamaye labin su manoma, har za ga yanzu har bakin titi in kana tafiya za ga mai da shi gona. To sai an koma abin nan, sai an koma an yi masu makarantu a asibitoci da sauransu, a samu su da wutar lantarki kamar da sauran al'ummar Najeriya suke. Abin da ya kamata kenan a yi. Kuma waɗanda aka ci mutuncin su a ba su haƙuri, a yi masu wani abu. Su ma waɗanda suka ci mutunci a ba da haƙuri. Sai an yi wannan zaman wa in ba aka yi haka ba, kai ka yi min kaza, ni ma na yi maka kaza, mu yafe ma juna. Ita kuma gwamnati da yake ita a tsakiya take zuwa, za ta faɗi ma mai gaskiya gaskiya, mara gaskiya ta bashi gaskiya. A yi wani abin da zai kasance ba cin mutunci ba ne a tsakanin wanda ya bata da wanda aka bata ma. A yi masu wani abu, a dawo su rungumi juna. Ai an sha, ai wasu ƙasashe sun yi suna zaman lafiya yanzu. Idan aka ci gaba da tafiya fa, Allah shi kiyaye, wata rana Najeriya tana iya zama kamar Burundi ko Rwanda, Allah shi kiyaye. Gashi yadda wasu wuraren suke, ai kusan kamar an kama hanyar ne. Sai dai mu ce Allah shi kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Na'am, to daga ƙarshe muna da mintuna dai guda mintuna 2 da ya rage mana.
A ƙarshe, menene ya kamata al'umma su yi domin ganin cewar kowa ya ba da tasa gudumawar domin ganin cewar an samu zaman lafiya?
To, a gaskiya da farko ita gwamnati a dawo da yadda ake zamantakewa da a dawo da a kula da masu unguwanni su koma irin ayyukan nan da suke na baya. Yau idan bako ya zo, sun san ko daga gidan wa mai gidan, shi zai zo wajen mai unguwa ya ce, to ga bako na ya zo, ga sunan shi kaza, ga sana'ar da yake yi, zai yi wata 3 ko wata 2 ko sati kaza, an sani. Sai an koma haka, a riƙa kulawa da su ma, yi masu isani, a riƙa ba su albashi. Tun daga shi ana wasu na ta kashe kuɗaɗe ba a masu wani komi, wani daga ƙarshe sai dai a koma ta menene ake cewa plea bargain, yarjejeniya da amincewa. Waɗannan ya kamata a riƙa yi masu albashi, a koma kamar yadda ake da. Su ma al'umma su ma su gyara kansu, a koma yadda ake da. Yaro duk ko ɗan gidan wane ne a unguwa, idan yi abin da ba daidai ba a hukunta shi. Haka makaranta, ko kai ɗan mai kuɗi ne ko ɗan talaka ne, duk aka yi abin da bai dace ba a yi masa hukuncin da ya kamata. Hukuma kuma duk wanda ya laifi a hukunta shi, ko shi wane ne. Kar a ban mutum, a ban mai kuɗi, talaka ya je ya yi shekaru, wani ma ba a tado da laifin da ya ba. Duk kowa a yi mashi. Ba an ce in ba ka san jaki ya kada kai, kar ka hau.
Na'am, to da ƙarshe su al'umma ɗin wani shawari zaka ba su?
Eh, al'umma misali kamar da ce maka, iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, a kula da tarbiyya tun daga gida, a kula da sa yara makaranta, a kula da koya musu sana'a tun ma suna firamare. Yaro makarantar firamare, sai yaro sai ya tashi da ya koyi sana'an nan bil haƙi da gaskiya. Tun da gashi Allah ya ba ya sa yara yanzu suna da basira daban-daban, wanda idan ana yi ana dan lura da su, ka san kamar dabbobi abin, sai ana yi ana lura da su, kuma a riƙa ba su kwarin gwiwa ka wannan abu da ka yana da kyau, yana da kyau.
Haka ne. Haka ne.
A riƙa ba su abin nan dan abin nan a hankali dai ana lura da su, kuma a riƙa lura da waɗannan abokai suke yawo.
Na'am, to masha Allah, muna godiya Malam Idris Aliyu Daudawa.
Gaskiya sosai. Haka ne. Lokaci.
Na'am, gare ki Fatima.
Gane. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu. Kun dai ji inda shirin namu ya kasance na Afirka Gari Ya Waye, wanda ya zo muku a yau safiyar ta Laraba, kuma kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance tare da bakonmu. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin, sai wayewar garin gobe Alhamis kenan, inda za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai bakon namu da kuka tare da shi Malam Idris Aliyu Daudawa. Da haka nake muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 7 na sanyin safiyar wato Alhamis. Ta da fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika domin neman.